Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon za mu kawo muku yadda ta kaya a babbar wasar ƙwallon zare karuga a nan Amurka ta Super Bowl. Za mu garzaya a gurin bikin baje kolin motoci domin ganin sababbin fasahohi a masana'antar ƙera motoci. Haka kuma wani bikin baje kolin fasaha a Marrakesh yana haska fasahar nahiyar Afirka a idon duniya. Ku biyo mu a cikin shirin. To bari mu soma da babbar gasar wasar da aka daɗe ana tsamaye a wannan shekara, wato wasan ƙwallon zari ruga ta Super Bowl. An gudanar da babbar gasar ta wannan shekara a New Orleans, inda ƙungiyar Philadelphia Eagles ta yi galabar doke Kansas City Chiefs da maki 40 da 22, inda ta hana Chiefs ɗin damar kafa tarihin lashe gasar ta NFL karo na uku a jere. Sai dai kuma an kafa wani tarihi a lokacin cikin bukukuwan hutun rabin lokaci na wasar. Mawaƙin gambara da ya lashe lambar yabo ta Pulitzer, Kendrick Lamar, ya kasance mawaƙin solo na farko da ya yi tambari a dandamalin filin wasan, inda ya cashe da waƙoƙinsa irin su Humble, DNA da Not Like Us, a yayin da 'yan rawarsa da suka yi shigar tufafi masu launukan ja, fari da shuɗi suka zagaye shi. Ɗan wasan kwaikwayo Samuel L. Jackson da ya shigar Uncle Sam shi ne ya gabatar da mawaƙin, wanda ya casu na tsawon mintuna 13, inda kuma mawaƙi kuma marubucin waƙoƙi SZA ya riske shi a saman dandamalin. Haka kuma shahararren producer DJ Mustard shi ma ya haɗe da su a saman dandamalin da waƙarsa ta TV Off. Kana kuma shahararriyar 'yar wasar tennis Serena Williams ita ma ta bayyana a saman dandamalin na ɗan ƙanƙanin lokaci. Bikin ya zo ne a cikin watan Fabrairu mai cike da farin ciki ga Kendrick, mako ɗaya bayan da mawaƙin na gambara ya lashe lambobin yabo har biyar na Grammys da waƙarsa ta Not Like Us. A jihar Colorado mai yawan tsaunuka a nan Amurka, hukumar baje kolin wasannin dabbobi ta karɓi bakuncin gasanni kusan 30 na sukuwar tutsu ta dabbobi. Wakilin Muryar Amurka Scott Stearns ya yi mana duba kan sukuwar tutsu ta ƙananan yara da tumakai.
Ƙwararrun masu wasan dawaki ba tare da siddi ba sun tara 'yan kallo a wasan West Stock na ƙasa a jihar Colorado. Amma a wani gefe kuma an shirya gasa a ƙaramin dandalin taro da ke kusa, inda yara ke hawan tumaki a wani taron iyali da ake kira Mutton Busting, wanda ke kwatanta dabbar daji zuwa ta gida ta hanyar karyawa ko wahal da ita a ciki. Millie Michelle ta sanya hular kwano da abin rufe fuska, ta saka rigar hawa, ta nemi iyayenta su rattaba hannu a kan yarjejeniyar ɗauke doka.
It was super fun. I was hanging on to the side.
Akwai daɗi sosai. Na maƙale a gefe guda kuma na faɗi, sai wani ya ɗauke ni, kuma ba ni da matsala.
Okay.
Parker Wilcox ita ce ta yi hawa mafi daɗewa a wannan dare.
It feels like an elephant's.
Na ji kamar ina kan fatar giwa, amma yana da ɗan laushi, kuma kamar na hau babbar giwa, amma kuma ba haka ba ne, kana kan babban rago ne.
You're riding a big elephant, but you're not. You're just riding a grown-up sheep.
Yayannin Sedona Abita maza mahayan tumaki ne, don haka ta ce tana sane da abin da za ta gani.
It's a little scary, but
Akwai ɗan tsoro, amma kuma akwai daɗi. Na yi tunanin ragon na ƙoƙarin kayar da ni.
The sheep is gonna just get me off.
Mahaifiyarta tana da wani tunani daban.
At first I'm like,
Da farko sai na ji kamar ta ɗan yi ƙanƙanta duba da ragon, kar ta ji rauni ko ta yi tsananin gudu. Ta ce wani ɓangare ne na hajar ka nuna ƙwarewa.
It's just part of the ranch life.
Ai kawai wani ɓangare ne na rayuwar kiwo, kuma ɓangare ne na abin da muke yi. An kwashe sama da shekaru 40 ana wannan wasan hawan tumaki a wasan Western Stock Show na ƙasa, tare da ba da lambobin yabo da yawa ga ƙananan mahayan na bana.
Bikin baje kolin motoci na Washington DC na wannan shekara na ɗaya daga cikin manyan bukukuwa a gundumar Columbia, Inda aka baje kolin sababbin motocin zamani daga kamfunan kera motoci. Dandali ne da aka baje fasahar kirkira da tsari. Biki ne da masu sha'awar motoci da masu kamfanoni da ma ɗaukaci al'umma suka daɗe suna dakonsa. Sunday Shamori na ɗauke da ƙarin bayani.
Bikin baje kolin motoci da ake kira 2025 Washington Auto Show ya ƙunshi nuna fasahohin motoci da aka kirkira da dama, waɗanda suka haɗa da motocin lantarki, motocin wasanni, motocin alfarma da na ƙasaita. A nuna sabbin samfura da dama tare da tsare-tsare masu kyau, kirkira da fasahar injiniya. Wannan wurin zuwa ne bisa al'ada ga wasu mazauna 'yan asalin yankin DMV yayin da suke ziyartar bikin baje kolin kolin motoci tare da dukkan iyalansu, kuma suna jin daɗin ganin ƙira, kirkira da gwada tuƙi da samun ganin sabbin abubuwa game da masana'antar ƙera motoci. Nat Fletcher daga Fairfax na jihar Virginia da ke Amurka yana halartar bikin na kowace shekara a ranar haihuwarsa. Hakanan al'ada ce ta iyali a gare shi da danginsa, ciki har da ɗansa ƙarami. Ya yi mamakin ganin Volkswagen ID Buzz 2025.
Compared to last year, there's a lot more electric.
Idan aka kwatanta da bara, akwai motoci masu amfani da lantarki da dama. Kowace shekara ina zuwa, akwai sabbin samfura da yawa da na gansu kawai.
Motar Volkswagen ID Buzz tana amfani da lantarki ga baki ɗaya, kuma ta zo da sabbin abubuwa da suka haɗa da fitilar gaban mota tare da fitilar VW logo mai haske. Tana da kujerun gaba da za ka iya daidaitawa har hanyoyi 12 masu samar da ɗumi da yin tausa. Tana da ƙofofi masu buɗewa gefe da kansu da taimakon ajiye mota da suka haɗa da tuna wurin da ka ajiye ta da kuma sarrafa ta daga nesa da wurin da ka ajiye. Tana kuma da manhajoji da za ka iya haɗawa kai tsaye.
It is very well appointed.
Ta haɗu sosai, kamar ingancin kaya da ke cikinta sun yi kyau sosai. Abu ne da ba a fiye gani sosai daga Volkswagen ba, amma ina tsammanin mun fara ganinsa yanzu.
Jama'a daga ko'ina cikin ƙasar da kuma daga kowane fanni na rayuwa suna ziyartar bikin a kowace shekara. Jelon da abokansa sun zo daga jihar New York.
Mun yi balaguro zuwa nan, muna son mu samu ranar farko ta wannan biki na baje kolin motoci. Wannan babban abin jin daɗi ne ya zuwa yanzu. Kama daga dukan manyan motoci zuwa masu araha, motoci masu lantarki, komai ya yi kyau sosai. Babban abu a wurina ko abu mai kyau da zan iya tunawa shine motocin Bentley, Cullinan da kuma Ferraris. Waɗannan motoci ne waɗanda ba ku saba gani ba ko shiga ciki ko kuma samun damar taɓawa da hannayenku a zahiri.
Wata mota da ta yi fice ita ce Tesla Cybertruck 2025. Wannan motar tana da tsayin inci 223 gaba ɗaya da tsawon inci 73. Sitiyarinta na aiki a dukkan tayoyinta huɗu, wanda ke nufin motar ta Cybertruck tana da ƙarfin yin kwana a sarari ƙalilan. A cewar waɗanda suka ƙera motar, wani abu na musamman shine motar tana da tsaro, tana da jikin silke mai kare harsashi daga tagogi, kuma tana da daɗin tuƙawa tare da wasu abubuwa na alfarma, kamar wani allon talabijin da ke gaba mai inci 18.5 da ake taɓawa, da mahaɗin Bluetooth, wurin cajin waya kai tsaye, Wi-Fi, da kuma wurin da za ka iya kunna kiɗa ta manhajoji da dama kamar YouTube, Spotify da sauransu. Tana kuma da na'urar ɗaukar hoto ta 3D saboda tsaro. Wannan motar tana da wadataccen wuri, kuma tana da murfin kullewa da ake jansa na wurin ɗaukar kaya a baya, yayin da kujerun baya ana kwantar da su gaba don ajiya ciki shi ma. Ana gudanar da bikin baje kolin motoci na Washington DC Auto Show a kowane watan Janairu, kuma shine babban biki da ake yi duk shekara na taron jama'a rufaffen wuri a gundumar Columbia.
To idan muka juya ɓangaren wasanni kuma, masoyan Cristiano Ronaldo sun tattaru a dandalin Times Square da ke birnin New York a nan Amurka a ranar 5 ga watan Fabrairu domin su shaidi bikin yaye kallabin wani makeken mutum-mutumin dan wasan na tagulla mai tsawon kafa 12 a ranar da ta yi daidai da cikarsa shekaru 40 da haihuwa.
An zo da mutum-mutumin a dandalin Times Square ne a cikin motar Jeep, yabo ne da mai kera mutum-mutumi Sergio Funari ya shirya.
There's been not too many statues of him around.
Babu mutum-mutuminsa da yawa a kusa.
Don haka lokaci ya yi da ya kamata wani ya yi wani abu a kai.
About it, some monumental thing.
Wasu masoya sun zo wurin ta hanyar shiga jirgin ƙasa na wasu sa'o'i, kuma suka yi tsayuwar dare don kawai su ga hoton Cristiano Ronaldo.
I stayed up all night for this.
Na tsaya har dare ya ƙare don wannan, a zahiri kamar sa'a guda. Na hau jirgin ƙasa na sa'a ɗaya don na iso nan. Yawancin magoya baya waɗanda suka zaɓi kasancewa a dandalin Times Square suna ɗaukar Cristiano Ronaldo a matsayin mafi kyawun ɗan wasa a duniya.
It's not only because he's a great
Ba wai kawai don shi ƙwararren ɗan wasa ba ne, saboda babban ɗan wasa ne sosai. Ya yi wani abu mai ban al'ajabi. Bugu da ƙari, saboda shi kamar abin koyi ne, don haka yana da kirki da kiyaye aikinsa da ɗabi'unsa. Waɗannan su ne halaye da mai zane Furnari ya so ya kwatanta a kan mutum-mutumin da ya ƙera.
Because he represents.
Domin mutum-mutumin yana wakiltar Cristiano, bai da yawan kalamai, mutumin kirki ne, kasan yana kula da jikinsa, don haka ba kamar lokacin da muke girma ba, ba komai sai shan sigari da barasa. Shi mutum ne mai son iyali, ka gane? Kaga shi yana da kula da jikinsa kamar wurin ibada. Wannan wurin ibada ne.
This is temple.
To, muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku, Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishaɗi, sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet a voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafuka na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyinna. Amma kada a manta a yi like na sharing kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.